Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin wannan bidiyon ko kuma in ce a cikin wannan channel namu. A kamar idan saba kama da bidiyo, yau mana ƙara kama wani ƙayataccen bidiyo wanda zai amfani mu baki ɗayan mu. Wata platform ne wadda nake so mana bayani akan ta. Platform ne wadda ta ƙayatu sosai na shine nace to bari dage ni ma in kawo mana bidiyon ta ko domin kowa ya amfana da wannan bidiyon. A platform ɗin nan ana samun kuɗi sosai a cikin wannan platform ɗin, kuma ana biya da USDT ne. Ana biya da USDT ne a cikin wannan platform ɗin nan, kuma za ka samu kuɗi ne a hanya mafi sauƙi da za ka samu kuma har ka cire wannan kuɗin ba tare da ka sha wata wahala ba. Hanyoyi biyu ne zan iya cewa ana samun kuɗi a cikin wannan platform ɗin, kuma hanyoyi biyun nan masu sauƙi da za ka iya samun kuɗi a cikin wannan platform ɗin. Hanya ta farko, za ka iya invite na mutane, za ka iya invite ɗin ma kala biyu ne. Akwai invite ta group wanda za ka yi invite na mutane ta za ka buɗe group a cikin page a cikin platform ɗin. Bayan ka buɗe a cikin platform, duk wanda ka gayyata zai ringa samu, za ka ringa samun kuɗi a ciki. Kuma za ka iya invite na mutane, za ka iya invite na mutane haka normal. Idan ka invite na mutane, shi an fi samu akan na group ɗin. To zan nuna mana yadda za ka yi kai invite na haka normal na temporary wanda za ka samu kuɗi sosai akan shi. To kuma hanya ta biyun nan ana samun kuɗi ne, za su baka wani task da wasu abubuwa dai wanda za su baka, za ka samu, kuma za ka siya wata robot. Wanda akwai robot na kuɗi, akwai robot na kyauta. To akwai wani robot da zan nuna mana na kyauta wanda za ka samu sosai a ciki. To wannan robot ɗin da za ka samu na kyauta shine zan nuna mana shi ba tare da ka sa kuɗin ka a ciki ba, kuma za ka samu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a ciki. Farko da zan ajiye muku link na shi a description na wannan bidiyon. Kana clicking da zai kai ka cikin wannan platform ɗin, kuma ka samu ka yi register lafiya ba tare da ka sha wata wahala ba. To yanzu farko da dace, kamar yadda na faɗa muku, zan ajiye muku link na shi a description. Amma kafin mu je mu fara wannan bidiyon, idan yau ne farkon shigon ka cikin wannan channel, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin na sake muku sabbin bidiyo samu zai dinga shigowa cikin wayar ku nan take. Farko ne da dace, yanzu za mu ɗauko wannan link namu nan wanda na faɗa mana za mu yi register yanzu. Kamar yadda kuke gani yanzu haka, wannan shine fuskan platform ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu haka, mun riga mun shiga page na platform. Yanzu wannan shine farkon fuskan da zai ƙara nuna muku a farko. To yadda za ka yi kai register, hanya ce mafi sauƙi da za ka bi kai register. To a nan gurin, kamar da kuke gani haka, a nan gurin ya nuna maka +40, wannan to ba na ƙasar ka ba ne already. Nan za ka sa number wayar ka, nan za ka sa password naka, nan sai ƙara maimaita password ɗin da ka sa, nan kuma sai ka sa set payment, wanda duk lokacin da za ka yi withdraw za ka sa wannan kuɗin da yanzu za ka sa, sai ka je ka yi wannan withdraw. To yanzu da ce za mu yi register, kuna kallo baki ɗaya. To yanzu da ce sai mu taɓa wajen da aka canza tun da ba na ƙasar mu ba ne, sai mu yi search na ƙasar mu. Kamar yadda misali sai mu sa Najeriya. Najeriya ita ce ƙasar mu kamar da kuke gani haka. Bayan ya cire mana ƙasar mu kamar da kuke gani haka, sai mu sa number wayar mu. To idan zaka sa number wayar ka, kar ka fara sa daga zero, ka cire wannan zero ta farko. Idan baka cire zero ta farko nan ba, ta taɓa yiwuwa kai register cikin wannan platform ba. To kamar da kuke gani haka, yanzu gashi nan mun cire wannan a zero na farkon mu. Nan sai mu creating na password din da muke so mu creating kenan kamar da kuke gani haka. To kamar da kuke gani haka, yanzu gashi nan mun riga mun yi register mu. To kamar da kuke gani, yanzu za mu seta set payment password kamar da kuke gani, sai mu sa 1234. Yanzu misali gashi nan mun sa 45, sai mu sa 6. Suna buƙatan guda shida ne ko? Suna buƙatan guda nambobi guda shida ne. Yanzu kamar da kuke gani, yanzu gashi nan mun sa shida, sai mu danna nan gurin alama ta register. Muna danna alama ta register, yanzu gashi nan maximum number, gashi nan sun ce mana maximum number of registration now. Mun riga mun yi register wannan number, amma su tsaya mana login saboda yanzu na yi register shi. To yanzu da ce sai mu yi login kamar yadda kuke gani haka. Yanzu gashi nan already ma mun riga mun yi login, gashi nan yanzu ya shigo da mu cikin page ɗin nan. To bayan ya shigo da mu ciki, kana danna alama ta register nan, zai danna mu alamar mark, zai kawo ka fuskar nan kamar yadda kuke gani haka. Bayan ya kawo ka fuskar nan, abubuwa kaɗan za ka yi ka samu kuɗi a ciki. To wannan hanya ta farkon da za ka yi, zai ka danna alama ta wajen da aka rubuta market. Kana danna wajen da aka rubuta market, za ce sorry, za ce wajen za ka yi, idan kai farko ne za ka danna nan gurin wajen da aka rubuta market. To nan gurin za ka wajen da aka rubuta, yanzu an rubuta deposit a 45,000, in sa 45,000. To yanzu already kai idan kai sabo ne, kana shiga dati da sun nuna maka ka sa naira a za ka deposit zero, za ka sun nuna maka deposit zero, sai ka danna activation. Kana danna activation, zai kai ka wani wajen da za ka yi activation kamar da kuke gani. Yanzu haka already na yi clicking na wannan. Yanzu misali zan nuna mana, sai ka danna a nan gurin kaman wancan din zai nuna maka fuskan nan haka, sai kai clicking na kanshi. Kana clicking na kanshi, directly zai nuna maka activation, zai mamakin, zai nuna maka success. To directly sai ka fita. Bayan ka fita kamar da kuke gani haka, yanzu sai mu dawo mai ɗin nan wajen activation namu. Yanzu muna so mu fara ya fara amfani a ciki. To yanzu mun already mun danna activation na robot din, amma bai fara amfani ba. Sai mu danna nan gurin alamar robot ɗin nan. Muna danna alama ta kan robot ɗin nan, directly yanzu kaga bai fara amfani ba. Wannan kaga shine level 0 kenan. Yanzu wannan shine robot din da ban nuna muku shi ba har na samu da danna shi. To yanzu ko directly idan kun danna shi, za ku zo nan gurin, za ka kalli wata kifiya a nan gurin, wannan abu kamar arrow, sai kai clicking na kanshi. Kana clicking na kanshi, zai fara wainuwa, zai fara wainuwa. Yanzu ka fara amfani da wannan Robot a level 0 din na robot naka wanda ka siya kyauta kenan, wanda ka samu kyautar nan shine yanzu gashi nan ka fara aiki da shi. Yanzu duk bayan awa 2 zaka dinga samun wasu wani commission a ciki. To kamar yadda kuke gani haka, zaka yi invite na mutane, zaka yi invite na mutane, zaka samu kuɗi a cikin wannan ta hanyar invite na mutane. To bayan ka fahimci wancan da ce zaka yi nan, kamar yadda kuke gani haka, zaka wajen da aka rubuta "no voice benefit". Wajen da aka rubuta "no voice benefit" nan, sai kai clicking na shi na kanshi. Kana clicking na kanshi, yanzu gashi nan sun baka chance da zaka iya. Yanzu kamar da kuke gani, gashi nan "complete the voice guide". Kamar da kuke gani, sai mu danna nan gurin complete. Za su ba mu 1 USDT ne idan mun gama kallon wannan abin da cikin na sakan 30. Kamar da kuke gani haka, sai mu tsaya mu kalla wannan, mu yi haka, mu yi haka, mu yi haka. Kawai da yanzu za mu buɗe su ne. Kamar da kuke gani haka, za mu tattaɓa su mu yi tsawon sakan 30 da cikin wannan wajen, za su ba mu kyautan 1 USDT. Kamar da kuke gani haka. To yanzu kamar da kuke gani haka, sakan 30 din yana cika da za su ba mu kyautan 1 USDT a cikin wallet namu, kuma za mu iya withdraw nashi ba tare da mun sha wata wahala ba. To kamar da kuke gani, yanzu gashi nan ya nuna mana alama ta marking a nan gurin, mun riga mun samu wannan kyauta na 1 USDT. Sai mu yi back. To bayan mun yi back, za mu dan jira shi ne, sai mu koma na ƙasan nan wajen da aka rubuta "complete the new answering". To kamar da kuke gani, sai ka taba complete the new answering. Wannan kenan, number 2 kenan. To yanzu kamar da kuke gani haka, za su tambaye ka a nan gurin how many this time a day can be robot work, how many hours does the robot work each time. To kamar da kuke gani haka, za mu yi choosing na number 2 ne yanzu haka, shine wannan shine answer. To how many wallet account does the limit platform have? To kowanne za a nuna ma dai haka ne dai, kawai zaka bibbi ka duba ne, zaka iya zaɓa ne. Kamar da kuke gani haka, yanzu wannan kamar da kuke gani, sai mu zaɓi number 4. Yanzu sun ce mana number 3 ne ma answer. To kamar da kuke gani haka, in what years wannan LTD established? 2019 ne. To kamar da kuke gani, gashi nan a nan gurin ya nuna mana 2019 ne. To yanzu wannan kamar da kuke gani, sai mu danna number D, shine 15 wannan. To yanzu sai mu ƙara karanta wannan: how many thousand part time user does not LTD have in the world? To kamar da kuke gani, sai mu danna number 1. Sun ce mana answer shine daidai. Yanzu kamar da kuke gani haka, sai mu danna nan gurin submit examination. To yanzu mun yi exam ne, mun danna submit examination. Yanzu kaga har yanzu wancan ba su ba mu ba, yanzu wannan har sun ba mu nan take. Sai mu danna nan gurin alama ta receive na kanshi kenan. Yanzu mun riga mun samu kyautar 1 USDT. Su kuma wannan har yanzu ba su ba mu ba, za mu dan jira su ne kaɗan. To haka sauran ma da zaka yi. Wannan sun ce maka za ka sa, za ka complete na one withdrawal ne, za ka sa, za ka tura kuɗi ne. Idan ka tura kuɗi za ka samu 1 USDT. Wannan kuma idan ka yi charges ne za ka samu 1 USDT. Ka sa kuɗi a ciki kenan, za ka samu 1 USDT kyauta kenan. To kamar yadda kuke gani haka, haka za ka dinga samu. Yanzu idan mun yi back ta da wancan da ba su kawo mu har yanzu ba, za ka gashi ne yanzu already sun riga sun ba mu reward wallet. Yanzu gashi nan mun samu a 1 USDT kamar da kuke gani haka. Da wancan din ma yanzu tsaya mu ƙara koma ko za su iya ba mu yanzu. To yanzu gashi nan shi ma sun riga sun ba mu. Sai mu danna nan gurin ta alamar ta receipt. Daman za mu jira shi ne kafin su gama karɓa. Muna danna nan gurin alamar ta receipt nan, gashi nan shi ma mun yi marking, mun samu kamar da kuke gani. Sai mu yi back. Yanzu muna zuwa nan gurin, shi ma sun ba mu. Yanzu kun gani ya kama 2 USDT. To wannan hanyar ce da zaka dinga samun kuɗi sosai akan wannan platform ɗin. To abu ɗaya da zan ƙara nuna mana a nan gurin, wajen da aka rubuta invitation, wajen da aka rubuta invitation ta fuskar nan ma home ɗin nan, home page nan, zaka iya kallo wajen da aka rubuta invitation kamar da kuke gani gashi na a sama. Wannan wajen da aka rubuta invitation nan, zaka yi clicking na kanshi kamar da kuke gani haka. Bayan ka yi clicking na kanshi, gashi nan zaka yi copy na link naka a nan gurin. Za ka yi copy na link naka, kana danna za ka yi copy na shi kamar yadda kuke gani haka. Sai ka danna wannan alama ta copy din, sai ka yi copy na link naka, sai ka tura abokanka. To kamar yadda kuke gani haka nan gurin administrator, the team size reach 5 people receive 50 USDT per month. To kamar yadda kuke gani haka, za ka gayyaci mutane biyar, za ka samu 50 USDT a cikin wata ɗaya kenan. To kamar yadda kuke gani haka, ga nan dai tsarurruka da za su idan kai invite ka gayyaci abokanka, za ka dinga samun kuɗi a ciki. To wannan shine hanyoyin da za ka dinga samun kuɗi a ciki. To kamar da kuke gani haka, idan ka tashi withdraw kawai da ce za ka taɓa nan gurin alama ta withdraw ne. Kana taɓa alama ta withdraw, yanzu misali yanzu muna 2 USDT, yanzu sai mu danna TRC 20 muke so mu tura kenan, sai mu danna nan gurin transfer now. To yanzu gashi nan mun danna transfer now, sai mu sa link namu. Muna sa link namu, sai mu danna payment password namu kenan, sai mu danna confirm. Mu yanzu already ba ma so mu cire wannan kuɗin ne kamar da kuke gani haka, sai muke sai ya dan taru kafin mu cire shi. To yanzu already mu ba ma so mu cire shi, sai mu bar shi. To amma kana danna haka, kana danna confirm ɗin, zaka cire wannan 2 USDT ka zuwa cikin wallet naka, Trust Wallet ne ko kuma Binance naka, duk wallet da kake amfani da shi. To wannan shi ne ƙarshen bidiyo ta ma yau. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, kar ka manta da ka danna mana alamar like, kuma kai subscribe, kuma kai share zuwa wajen kowane abokinka. Mun gode.